Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Ni da Iyalina, tare da bakon shirin namu da muka saba gayyata a wannan dandali, wato Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. Allah shiga ta malam, kafin mu je hutun rabin lokaci mun kasance muna tattaunawa tare da kai a ɓangaren wato ainihin ayoyin Alkur'ani da kai mana bayanin cewa sun ƙunshi ainihin wato karantarwa ta tarbiyya kala daban-daban, kuma ka mana bayanin su gabaki ɗaya.
Na'am.
Ƙarshe za ka ba mu wata kissa na ɗan katse kana ce sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. To malam, masu sauraro suna jiran wace kissa kake so ka faɗa.
Eh. Yawwa, kisa da nake so na faɗa ita ce wato duk inda ɗa yake, ɗa nagari, ɗa mai albarka, yana da kyau ya yi amfani da damar da yake da ita na hidimta wa iyayensa da kansa suna da rai.
Na'am. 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 Na'am.
Bayan kuma sun rasu, akwai abubuwa na biru da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
Ya daga cikin birru da girmamawa da mutuntawa da ɗazewa iyayensa, ya yi musu hidima ko da ku a ce akwai mai musu, ko da ku a ce zai iya biyan kuɗi a yi musu.
Na'am. Na'am.
A'a, shi ma ya zama na ya girmama kansa da yi musu wannan wato ainihin hidima ɗin.
Na'am.
Yawa, wannan shine kusan abin da nake so in ja hankalin masu kallon mu game da wannan kisa nake so na faɗa.
Wato ban katse ka malam, hidimar ba ita ake kalla kawai ba, a kai ma ka yi ɗin wani ma'ana ne daban.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dan wasu na kallon kawai ai dai abin da ake buƙata a mata a masa hidima, Eh, so kai kanka kai da kanka.
Ai musu hidima, a'a. Eh, to ai kai ma ka sani cewa misali da kai wa mahaifinka misali ka goge masa mota da ka biya kuɗi a goge masa mota ba ɗaya ba ne, da inda zai ji ba ɗaya ba ne, musamman idan yana jin cewa ko kana ganin cewa ka fice wannan matsayin, ko wanki ko guga ko sharar ɗaki ko yin wani abu makamancin hakan nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ɗalibai kuma wanda suke sun iya karatu da rubutu, iyayensu sun harkar su kenan, ka karɓi rubutu kai wa babanka tafin misali, ko kai masa printing, ko kai masa ɗan wasu abubuwa haka nan.
Mahaifinka.
Duka wannan wani abu ne da zai ji daɗi ƙwarai da gasken gaske.
Eh.
Ko ya ta ce da ummanta, yanzu yau ki huta zan miki girki, ko ta zo ma daga gidanta wani lokacin ta zo musamman don ta zo ta zauna ta yi mata hidima su hira da shauransu.
Na'am.
To duk wannan abubuwa ne da suke ƙara soyayya da ƙaunar juna kuma suke ɗebe kewa.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda yawanci idan iyaye sun shekarun sun fara turawa, wani lokacin sukan ji cewa kamar an watsar da su, kamar ba a damu da su ba da shauransu.
Gaskiya ne.
A daga cikin wani, ko da ke ban ba da kisa, ban ba da wata kisar a wani, yawwa, zan biya ta.
Yauwa, eh, shine na ce ai ƙissar da muke bin ka bashi a fara da ita, eh.
Wani yake ga wani malami, wani abokin mu yake cewa yana yawan samun matsala da babansa, haka suna yawan samun saɓani.
Na'am. Eh.
To sai ya gaggaya masa cewa rinƙa masa hidima, ya rinƙa yi masa irin waɗannan abubuwa. Sai ya tambaye shi kuma ya ce, kana ba shi ajiya?
Eh.
Ajiya ta kuɗi ko wasu muhimman abubuwa?
Ma'ana shi ɗan yana babban ajiya, eh.
Eh, sai ya ce a ce to ka rinƙa ba shi ajiya ma.
To.
Shi ma wannan zai ji daɗi cewa har yanzu kana ɗaukansa a matsayin mutum mai amana da ya cancanta ka ɗau abunka muhimmi ka kawo masa ajiya.
To.
To kaga duk waɗannan abubuwan suna sanyaya musu rai. To kisa ita ce wani bawan Allah ya zo umara da shi da mahaifiyarsa.
Gaskiya ne.
Ni ina tare da su a lokacin.
To.
Sai ya zamana mahaifiyarsa dattijuwa ce sosai, ba za ta iya yin ɗawafi da kanta ba.
Eh.
Sai ya zamana sai dai a tura ta.
Na gane.
To kuma yana da hali daidai gwargwado na haka nan kawai sai ya kirawo mai irin tura keken nan.
Eh.
Yawa, sai ya ce ya ta zauna a ciki a biya ta, a biya shi ya tura ta.
To, eh.
To har ta zauna, ni kuma sai na tsinkayi wannan, sai na so ya amfana da alfarma ko darajar wannan hidimar gare ta a daidai wannan yanayi.
Na'am.
Sai na ce masa ai ba haka ya kamata ba, ba kamata ya ka biya kuɗi a tura ta ba. Na san dai kana da kuɗin da za ka biya, amma kai ya kamata ka tura ta.
Yauwa. Gaskiya ne.
Saboda wannan ladan da wannan alfarmar bai kamata ka bari ta tafi a haka kawai ba. Tunda shi wannan mai keke mai alaƙata da shi, kawai kuɗi za a bashi ya yi, kuma gudu gudu sauri sauri ma zai nan dai ya je ya kai ta ya dawo ya karɓi wasu wannan.
Gaskiya ne. Yauwa, gaskiya ne. Ya dawo ya sake ɗaukan wani ba gaskiya ne.
Shi kai za ka tura ta. Ya ji daɗin wannan shawara ƙwarai da gasken gaske.
Masha Allah, eh.
Har nake ce masa to ka gani, ya zo a cikin tarihi cewa wani daga cikin malamai magabata tun daga Iraki har zuwa Maka ya taho aikin hajji da mahaifiyarsa, in ta gaji a bayansa yake goya ta, sai ya yi tafiya ya tafiya mai tsawo sannan ya sauke ta su ɗan tafi, haka suka yi ta yi har zuwa Maka.
Eh. Har zuwa Makka.
Aka ce idan da yake ana cikin zafi sosai har yakan haƙa rami ya zuba ruwa ta ɗan shiga ta ɗan ji sanyi sannan a tafi, tunda an san a lokacin zuwa aikin hajji sai a wata ɗaya biyu aka ana tafiya.
Ƙwarai.
Ka gani kuma a cikin athar Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wataran yana dawafi, ya wani bawan Allah ya gan shi, shi ma yana goye da babarsa suna dawafi tare.
Na'am. Eh. Mhm.
Sai yake ce masa, ya bin Umar, kana ganin na rama mata irin hidimar da ta yi min ina ƙarami? Sai ya ce ko da harbi ɗaya daga cikin harbin da kai mata lokacin da ka fito daga cikin ta ba ka rama mata ba.
To.
Saboda
Wato kaga ya nusar da shi wani abu da ba zai taɓa mata ba, shine goyon ciki, ta yi goyon shi a cikin wata 9.
yawwa yawwa yawwa, ya ce saboda ai kai kana yi ne don ku rabu lafiya. Ka san kuma ya ce an ce Allah ya raba lafiya, kamar ana tunanin iyayensu rasu shi kuma ya wannan.
Gaskiya. Eh, fata ma ake su ci gaba da rayuwarsu shi.
Yawwa, ya ce kai kuma taimaka haka ne lokacin tana so ka rayu ka zama mutum.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
To sai ya ji daɗin wannan bayani, sai ya tura ta tana ɗawafin tana addu'ar, kuma baka ga daɗin da ta ji ba, kuma ta yi masa addu'a, ta yi masa addu'a.
Eh. Allah sarki. Ma'ana mun dawo kisar shi wannan mutumin da aka eh.
Eh, shi wannan bawan Allah ta yi masa addu'a yana tura ta, shi kansa yana jin daɗi.
Eh.
Ƙarshen ta yawancin addu'a da ta yi sai ta ƙare a kansa da iyalinsa.
Allah sarki.
To ka gani za ta ji daɗi, za ta ji daɗi ƙwarai, ta ji ɗanta shi kansa yana da jikoki, amma kuma gashi yana tura ta ana ɗawafi ana ibada.
A sosai ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Mm. Mm. Kuma yana da kuɗin da zai biya a mata.
Aha, to ka gani, Allahu akbar.
Mm. Gaskiya.
Kaga wannan yayi kama da irin yadda Annabi Ibrahim suke aikin ibada da ɗansa Annabi Ismail. Ko da yake a nan uban ne, a uwa ce uban ɗan yake tura ta.
Gaskiya. Mm.
To duk irin waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne da ya kamata 'ya'ya wato su riƙe su hannu bibbiyu.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, saboda dama ce in ta kubce kuma shikenan.
Mm. Gaskiya.
Wani daga cikin salaf an rawaito cewa mahaifiyarsa ta rasu, yake ta kuka, yake ta kuka, aka ganin kamar abin da raki a ciki, ya kamata abin ya haƙura, aka zubar da hawaye ba laifi ba ne, amma dai mutum ya riƙa ganin kamar bai yadda ba da ƙaddara Allah, bai kamata ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yake cewa ba raki yake yi ba, amma dai yana kuka ne akan cewa yau wata wagegiyar ƙofa daga ƙofofinsa na shiga aljanna ta rufe, saboda abin da ya kalla ta wannan ɓangaren, ya kalli abin.
Inna lillahi. Wato shi abin da mai kalli abin kenan. Bai kalli cewa kawai ya rasa mahaifiya ba.
Yawwa, ya kalli abin ta wannan ɓangaren.
Mm.
Aiki ɗan kaɗan za ka yi wa mahaifiyarka, Allah ya da kai. Duk da cewa ko da iyayen mutum sun rasu, akwai abubuwa da yawa na alkhairi da zai musu na biyayya.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Gaskiya.
Kuma na ji malamin mu Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Amin Shanqiti hafizahullahu ta'ala yake cewa da aka masa tambaya irin biyayyar da ɗa zai iya yi wa mahaifansa bayan sun rasu, sai ce ai wani lokacin sau tari ma biyayyar da ɗa yakan yi musu bayan sun rasu ya fi samun lada akan biyayyar da yake musu suna da rai.
Na'am. Mm. Mhm. To.
Saboda ai idan kai musu wani aikin alkhairi suna da rai, ai wataƙila akwai mulahabatul makhluqin kayi a gaban idon su, wataƙila su gode maka, wataƙila su ce kayi.
Mm. Mm.
Amma bayan sun rasu to kaga ba za ma su gani ba, ballantana su yi maka godiya a zahiri, sai dai kawai alherin ya same su.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yawa, to kaga wannan ma abin kula ne. To amma duk da haka dai kai ma ka san abin da zaka yi musu kai tsaye su gani, su kai kanka ga alamar farin ciki da jin daɗi a tare da su, musamman a yanayinsu na rayuwa.
Sosai. Mm. Gaskiya. Mm. Mm.
To kaga ya saba da abin da za ka yi ba, ladan ne kawai zai ishe su.
Mm. Amma dai malam, ina ganin yana da kyau kuma kaɗan an karar da mutane, don mutanen mu kuma suna da wani abu wasu da yawa daga ciki. Za ga mutum lokacin da iyayen nasa suke da rai ba zai tsaya musu hidimar da ta dace da su ɗin ya kyautata musu, yana ta ƙoƙarin gujewa.
Eh.
Sai bayan sun mutu kuma sai buge da musu sadaka da musu waƙafi.
Eh.
Ba mu ci wannan ba shi da kyau ba, amma dai kana ganin wannan ba wani kuma wani salo ne shi ma kuma na gujewa ta masuliya ta rayuwa ba.
Gaskiya rashin taufiƙi ne, saboda wai me laifin iyayen nan ne?
Mm.
Saboda sun haife ka?
Mm. Mm.
Ai idan mutum yana so, ban sani ba ko a wannan shirin ne ko a na baya na faɗa, idan mutum yana so ya ƙara ganin ƙimar iyayen nan nasa, ya duba wanda ba su da iyaye mana.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Ya duba wanda ba su da, akwai wanda ba su da iyaye ai.
Mm.
To ya duba su ya ga ya suke, ka gani?
Mm.
Kuma alfarma ce Allah ya maka, ya baka wannan ni'ima babba ta iyaye.
Mm. Mm. Gaskiya.
Yawa, kuma iyaye babu kamar su, babu kamar su.
Babu gaskiya, ba ka iya sake su ba.
Don haka ne ya kamata ma kowa ma ya sani cewa mutum ba shi da wanda suka fice iyayensa.
Mm. Gaskiya ne.
Yawa, don haka ɗaukaka ce da daraja ce mutum ya yi wa iyayensa hidima suna da rai.
Mm. Mm.
Duk abin da yake yi iyayensa suna buƙatarsa, ya ƙoƙari ya ga ya same su, suna da wata buƙata ya biya musu, suna san a biya wa wasu nasu buƙata kamar 'ya'yansu, kamar ƙannansu, kamar 'yan uwansu.
Mm. Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
Matuƙar dai yana da hali ya biya musu, ziyara ne, sada zumunci ne, Da makamantan wannan.
Mm. Ma'ana dai kamar shi faɗin faɗakarwar malamin da ma kuma dai isharar da manzo Allah yi, ana nufin dai cewa mutum dama asali shine wa iyayensa biyayya tun suna da rai, ya iya abin da zai iya.
Yawwa.
Amma kuma bayan sun mutum abin bai tsaya iya ya ɗora, eh.
Sai ya dora, ya dora a kai.
Ba wai irin yadda wasu mu suke fahimta ba, suna duniya kai ta guje-guje dai a dai rabu lafiya, kowa dai ta halin kaka dai, kai baka bi yayin da ya kamata ba, sai bayan sun mutu kuma ka ce za ka musu sadaka, za ka musu.
Yawwa, A ba haka yake nufi ba. Ba haka yake nufi ba. Yana nufin kana yi musu hidindimu a sun rasu, to kada ka riƙa jin takaicin cewa yanzu ba za ka iya kuma komai ba.
Yawwa. Ladan ka yanke.
A'a, sai ka kuma ɗorawa a kai, sai ya zamana wato wannan ɗin ma da za ka yi yana wato ƙarfin ikhlasinsa har ya fi wanda za a ce suna gani eh.
Eh. Ka yi abin ɗinsu. Malam, da kai magana aikin hajji da sai nake tuna yadda mutanen mu gaskiya suke iyayensu. Za ga da yawa sai ga mutum in zai zo aikin hajji a shekarar da zai zo baya son zuwa da mahaifiyar shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shekarar da mahaifiyar shi za ta zo kuma shi baya son ya zo. Mun sha ganin irin wannan gaskiya da yake muna mu'amala da alhazai.
Ƙwarai kuwa.
Wani lokacin sai ka haɗu da tsohuwa ta gaji, wata mala da muka taɓa haɗuwa da ita mala hatsi ne waɗanda take cewa shi ne kata kuma ya san wahala za ta sha bai wallahi dan ta mutu.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. A sosai kuwa. Dan ta mutu.
To malam, me za ka gaya wa masu irin wannan tunanin?
To aka ga duk wannan rashin albarka ne. Shi yasa ina ji daɗin matakin da hukumomi suke ɗauka na hana wa'annan tsofaffi tuku zuwa sai da 'ya'yansu ko tilashinsu.
Mm. Mm.
Ka gani mu kanmu a aikin hajjin nan za ka ga da yawa sai ga irin wannan dattawan wasu ma kwakwalwarsu ta yi kamar ta bugu, wani ya fitsari a wando, wani ya baya a wando, ko ba shi da kowa.
Mm. Mm. Mm.
Saboda rashin albarka wai sai mutum ya biya wa irin waɗannan dattawa tsofaffi tukub aikin haji, amma bai ma tsara wanda zai tafi da su ba tun daga gida.
Mm.
Sai dai idan wani lokacin ya zo airport ya ga wanda ya sani sai ce da Allah ga tsoho na a kula mun da shi.
Mm. Gawa.
To don Allah kai baka iya kula da tsohon ka ba sai wani.
To malam, su wanda suke haɗo su da wasu kana ga wannan ba matsala kenan. Za ga wani lokacin ana ɗan haɗo su tsofin da 'yan masu hidima da waye. Kamar dai bayanin da kai na farko da kake nuna cewa ko da kana da masu musu hidima to ka yi da kanka ɗin ya ni shi nake so a duba ta ɓangaren aikin hajji, me za a gaya wa alhazai?
Eh to ai saboda a wato in mutum ya samu dama ne shi ya kuma sani idan yana da dama ko bai da dama.
Mm. Eh.
Amma lokacin mutum yakan samu kansa cikin lalura, kamar misali ma'aikaci ne ba lokacin hutunsa bai yi ba, kuma da wata lalura da ba za ta iya barinsa ya zo ba.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Mm. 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 Ma'ana ba dai guduwa yayi ba don ba su lokaci.
Ba wa guduwa ba ya gujewa aikin ba ne, a'a yana da uzuri ne, yana da uzuri, ko kuma a cikin ƙannansa da yayyansa akwai wanda ba su taɓa zuwa aikin hajjin ba, duk kuma su ma 'ya'yanta ne, yawwa, ko ƙannanta ya biya musu don su hidimta mata su kula da ita ko su hidimta wa uban.
Mm. Eh. Yawwa. Eh. Yawwa.
To kaga duk wannan dai ya sake nuna ta wannan ɓangaren, yawwa, ya sake nuna ta wannan ɓangaren kuma ya samu ladan su gaba ɗaya.
Mm. Kuma su samu ladan aikin hajjin. Ya masha Allah, gaskiya ne.
Amma dai a ce a gudu a bar su da wahala ɗin nan har wasu su karye, wasu su nakasa, wasu ma su mutu, ka gani, to gaskiya duk wannan ba daidai ba ne ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Ya kamaci musulmi. To malam, Allah saka alkhairi. Malam, abu na gaba da nake son mu dan ƙara mana haske akai shine duk da dai ka karanto mana waɗannan da yawa daga cikin isoshin kuma ka fitar mana da fa'idoji masu tsananin yawa a ciki, duk da dai kana cewa da yin misalai kawai ka bayar, da za a samu lokaci a zauna darasa ne, kowace kissa ɗaya darasa ne wanda za a yi awoyi ana bayani a kansu. To malam, tun da kai alhamdulillah Allah ya taimake ka, ka yi ƙoƙarin dai karanta waɗannan ayoyin su ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma ka bi tafsiran su, ka bi maganganun malamai akai. Na sa alhamdulillah da kana da abubuwa da yawa na faɗa akai. To so nake tunda ba mu da lokacin da za a karanto duka kissoshin a yi bayani akan su, ka gaya mana wasu dai abubuwa muhimmai wanda za a ce wannan ma'ana shine khulasa ko thamara daga cikin waɗannan kissoshin. Na sani ba a iya faɗa duka ba, amma dai a za a wani ɗaya biyu uku haka wanda za a ce kamar wasu taujihat ne ko wasu ka'idoji ne da ake fa'idanta daga kissoshin Alkur'ani ya kawo na tarihin iyaye da 'ya'yansu na managarta da aka yi mana bayani akai.
To gaskiya ne akwai darussa da yawa da hanyoyi da salo iri-iri da kuma manhaj na yadda za a yi tarbiyyar nan.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Kuma kamar da na ba da shawara, yana da kyau iyali su riƙa zama da mai gidan da matan gidan da 'ya'yan gidan, ko da su ɗaya ne a sati, su ɗau wasu daga cikin irin waɗannan ayoyin da muka tattauna ko labari daga cikin labaran da Ƙur'ani ya bayar na iyaye da 'ya'yansu, sai a karanta, sai kuma a fitar da wato darussan da wannan yake koya mana.
Mm. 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 Eh.
Idan aka fitar sai kuma a ce to ya za a iya yin su a aikace, a ɗabbaƙa su a aikace, yawwa, a ga tasirinsu.
Na'am. Mm. Eh. Da kyau.
To ina daɗa Nana ta akan wannan cewa yana da kyau. Idan muka kalli ƙisoshin a dunƙule, za mu ga akwai manya-manyan ƙa'idoji da manya-manyan hanyoyi da suke nuna mana.
Mm. Na'am. Na'am. Eh.
Ga wasu daga ciki.
Yawwa.
Na farko dai wato shine kamar al-ihsan.
Mm. Na'am.
Al-ihsan ɗin nan kalma ce dunƙulalliya wadda ta ƙunshi abubuwa da dama.
Mm. Eh.
Yawwa, wato al-ihsan shine kyautatawa.
Na'am.
Kyautatawan nan akwai ta wajibi, akwai kuma wanda ba ta wajibi ba, wannan kuma shi ma babi ne mai zaman kansa.
Na'am.
Sannan kuma shi ihsani kashi biyu ne.
Mm. Na'am.
Akwai al-ihsanu ila al-khaliq, akwai kuma al-ihsanu ila al-makhluq.
Mm. Na'am.
Wato kyautatawa ga wanda ya halitta, Allah subhanahu wata'ala, da kuma kyautatawa ga ababen halitta bayan Allah kenan.
Na'am. Na'am.
To su kuma bayan Allah nan za a iya cewa kashi biyu ne. Ina nufin mutane a nan kashi biyu ne.
Mm. Mm.
Akwai makusantan mutum wanda suka fi kowa kusa da shi, su ne iyaye, 'ya'ya, mata, ƙanne da 'yan uwa, ƙanne da yayye da makamantansu, yawwa, wanda ake ce musu hawashi.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Mhm. Eh. Makusantanka na jini da alaƙa. Na'am.
To kuma akwai ƙa'ida muhimmiya wata ke cewa aqrabun nasi ilaina ahaqqu bi ihsanina, wanda duk yafi kusa da mu shi yafi cancantar mu kyautata masa.
Mhm. Mm. Gaskiya. Kyautatawa. Mm.
To a wannan shine a dunkule abin da wato babban darasin da ayoyin suke nuna mana, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin tafsirinsa Taysir Karimur Rahman, cewa da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Ibrahim kyakkyawar sakayya da zuriya mai albarka, ya yi ishara kan wato sababin samun wannan dacewa da ya yi, sai ya kawo a cikin suratul Al'an'am inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim.
Na'am. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To sai ya kawo ya ce wa wahabna lahu, kaga da mun ce ai kyauta ne ko, ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin.
Gaskiya ne sai. Mm. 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 Na'am.
Yawwa, wa kadhalika najzil muhsinin zuwa ƙarshen aya, wa Zakariya har zuwa ƙarshen ayoyin da Allah ya faɗi wa'annan annabawan.
Mm. Eh.
Yace da ya ce wa kadhalika najzil muhsinin ne shine mahallin shahid din.
Eh.
Allah ya faɗi cewa wa'annan annabawan da suka zo ta tsatson Annabi Ibrahim,
Mm. Eh.
Allah ya masa haka ne li'annahu ahsan, sai ce wa kadhalika najzil muhsinin, ma'ana kamar yadda muka inganta wa Annabi Ibrahim zurriyarsa suka zama na gargaru, to haka nan muke inganta zurriyar duk wanda ya zama daga masu kyautatawa.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, to sai ya ce kyautatawa da ya kyautata ga alkhaliq, ya kyautata ga almakhluq.
Mm.
To idan muka duba kyautatawar da ya ga alkhaliq, kaga yana da alaka da kiransa zuwa ga tauhidi da dogewarsa akan wannan har ya zama Abul hunafa.
Mm. Na'am.
Idan muka duba kyautatawar da ya ga bayan Allah musamman makusantansa, to ka gani za mu ga irin hanyoyi da tsare-tsare da ya bi wajen tarbiyyarsu, wanda wannan kuma gaskiya babi ne mai faɗi, mun dan ba da misali na wasu daga ciki.
Allah. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Yawwa, to shikenan, kaga iyaye yana da kyau su duba wannan ihsanin.
Gaskiya. Duba da ba wani dama.
Yawwa, abu na biyu duba da lokaci shine addu'a.
Eh. Yawwa.
Addu'a ginshiki ce a cikin al'amuran nan baki ɗaya.
Mm. Na'am.
Yawwa, kuma kamar da muka riga muka sani, duk ƙoƙarinka da kai akan komai, to ka san wasu abubuwan kuma sai dai Allah ya maka, kuma wanda kai da kan naka ma sai Allah ya waffaka ka.
Mm. Mhm. Mhm. Gaskiya. Mm.
Don haka nan lallai a dage da addu'a yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Dukkanin wannan bayan Allah idan muka duba kissoshinsu za mu ga akwai wannan magana addu'a ɗin.
Eh, akwai addu'a. Ƙa'idoji a ciki. Mm.
Kaga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, kaga addu'ar da suke, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina, har zuwa ƙarshe innaka antat tawwabur rahim, rabbana wa ba'ath fihim.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Zaka gani ga sunan da yawa.
Da ma kuma tun kafin haihuwar ƙila suna addu'ar Allah ya ba mu nagari.
Aha, ƙwarai ko, fa habli min ladunka waliya, habli min salihin, inni nadartu laka ma fi batni ma fataqabbal minni innaka antas samiul.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Ka gani, inni fa lamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu ma wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryam ko wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim.
Mm. Mm. Mm, yawwa. Gaskiya ne.
Ka gani tun tana karama take nema mata wato ainihin tsari.
Ta addu'a. Mm. Tsari daga Allah ya tsare ta.
Ga wancan tun kan ma a samu cikin ana neman tsarin, wannan kuma an haihu ana neman tsarin, sannan kuma bayan an samu ma an fara tasawa duk dai ha gani.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Ana ta addu'a dai. Mm.
Yawwa, kaga Annabi Ibrahim ma ya roƙa wa 'ya'yansa wa zuqu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, har dai zuwa ƙarshe.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To zaka ga addu'a muhimmiya ce.
Gaskiya ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Annabi Ibrahim yana wa 'ya'yansa Isma'ila da Ishaq addu'a, don haka shi ma yana wa 'ya'yansa ko jikokinsa Alhassan wal Hussein radiyallahu anhu addu'a.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Yana cewa wa'idhukuma bima kana Ibrahimu yu'idhu bihi Isma'ila wa Ishaq.
Na'am.
U'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lam.
Na'am.
Ka gani, ya tofa ya shafa musu a jiki.
Masha Allah.
Kuma irin wannan addu'ar tana sa yara su daɗa jin wani aminci da wani jin daɗi da wata ƙauna da soyayya. To haka nan kada mutum ya dogara akan al'asbabul madiyya kawai, ma'ana yana ganin ya kashe kuɗi, ya kai yara makaranta mai kyau, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma baya addu'a.
Gaskiya ne. Mm.
To wannan kuskure ne.
Mm. Gaskiya ne.
Daga cikin hanyoyi masu kyau da ya kamata mu amfana da su a cikin wannan ayoyin Alƙur'ani a gisoshi, akwai wato tausasawa.
Mm. Kisoshi. Mm. Na'am. Na'am.
Tausasawa.
Mm.
Wannan bayan Allah ba san kaushi da kausasawa da irin da fada da zagi da shauransu ba.
Mm. Da faɗa da zafi da duk babu a ciki.
A'a, duk babu a ciki.
Mm.
Kaga dai Annabi Nuh ɗansa mushriki ne, ga irin babban girman laifinsa, amma ka duba tattaunawa da suka yi.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga Annabi Yaqub ma ga 'ya'yansa, ka duba irin tattaunawa da suka yi.
Ƙwarai.
Ka gani, ka duba kuma a raguwar isoshin, za a gani babu wani kaushi haka.
Mm.
Kuma sukan yi wa 'ya'yansu nasiha cikin lumana, ba sai sun ma yi laifi ba.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga wannan ma salo ne mai kyau wanda ya kamata mu kula da shi.
Mm. Da kyau gaske. Mhm.
Abu na biyar da za mu iya kula a cikinsa shine akwai salo na tattaunawa, ba wa 'ya'ya dama a tattauna akan abubuwa.
Na'am. Eh. Gaskiya ne. Mm.
Kaga Annabi Ibrahim, ga ɗansa cewa Allah ya yanka shi, amma ya zo na tattauna da shi. Ko haka nan ma idan muka duba Annabi Yaqub, 'ya'yansa haka suka ta tattaunawa ɗin nan har suka sa ɗan kamar musu haka nan.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Haka nan kamar wato
Har shi kansa Annabi Nuhu ai shi ma tattauna su.
da Annabi Nuhu shi ma da tattaunawa ɗin, da kuma 'ya'yan Annabi wannan sahibu Musa, wannan malamai suke cewa, annabi Shu'aib, amma dai bai inganta ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka gani ai su ma tattaunawa suke, ya aba tista ajiru inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Haka suna ta tattaunawa dai har dai aka je aka yi magana ta aure.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To wannan ma tattaunawa din, kai malamai ma sun ce kusan idan har ka samu damar tattaunawa da matarka ko 'ya'yanka, to ka gamsu da cewa kusan sama da kashi 60 ko 70 bisa ɗari na matsalarka ya warware kawai.
Tana taimaka. Mm. Za ta Masha Allah.
Saboda rashin wannan tattaunawar shi yake daɗa sa abubuwa su daɗa faskara har su kai matakin da ba za a iya kuma wani fahimtar juna ba.
Mm. Mm. Gaskiya. To masha Allah. To malam, banda tattauna kuma sai wace wanda ake sa annabawa.
Akwai kuma kamar wasiya.
Yawwa.
Wannan ma wasiya salo ne mai kyan gaske da nake ba wa iyaye shawara da su ɗauke shi.
Mm. Mm. Mm.
Wasiya wato ta yi kama da nasiha, amma suna ɗan bambanci. Ita wasiya wato yawanci ana ce mata nasiha ce, ake ce mata wasiya a lokacin da akwai alamar rabuwa, ko ta dindindin kamar mutuwa, ko kuma rabuwa ta misali yaro zai je aiki ko zai je makaranta ko za a yi yarinya aure da shauransu, ko za su tafi wani neman kasuwanci, neman arziki da makamantan wannan.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To kuma yana da kyau ma wasiya ta zama ma an rubuce in zai yiwu.
Eh.
Ka ja hankalin 'ya'yanka akan addininsu da tarbiyyarsu da alkhairan da kake so su ci gaba da ɗorewa a kai.
Mm. Na'am.
To wannan wasiya ita ma manhaji ce ta annabawa sosai, kuma manhaji ne da yake da alkhairi ƙwarai. Zai wahala ka yi wa ɗanka nasiya, Malam Fa'izu, wasiya kuma ya shura abin da ka gaya masa, musamman yana ganin kana kakarin mutuwa za ka mutu.
Wasiya. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Zai ta tuna da wannan.
Wataƙila aha bayan minti 1 ko 2 ko 5 har abada ba zai koya maka magana ba.
Mm. Sosai sosai gaskiya ne.
A gani?
Mm.
To kaga Annabi Ibrahim ya yi wa 'ya'yansa wasiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wasa biha Ibrahimu bani wa Yaqub ya baniya.
Mm. Wasa biha Ibrahim. Mm. Na'am. Mm.
Wato Allah ya ce ya miƙa wuya, ya ce ya miƙa wuya gaba ɗaya ga ubangijin talikai, wa wasa biha Ibrahim.
Mm.
To Annabi Ibrahim kuma yawa 'ya'yansa wasiya da wannan taslim ɗin da kalmar shahada, kamar da malamai suka faɗa, ya yi musu wasiya.
Mm. Mm.
Wa Yaqubu, shi ma Yaqubu yawa 'ya'yansa wasiya. Ga Yaqubu mai alaƙa da Annabi Ibrahim?
Jikansa ba.
Jikansa ne. To ka gani ga kaka yayi, uba yayi, ga jika ma yana yi.
Mm. Jika shi ma. Mm.
Ya bani ya inna Allah safa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Mm. Gaskiya.
Kaga nasiyar da ya musu, shi ya ce aslim, la tamutunna illa wa antum muslimun.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wasiya mai tsada mai girma.
Mm.
Kuma ya ce istafa lakum ad-din, ya zaɓa muku addini, dan ma ya daɗa jiyar da su cewa shi kansa wannan addinin wato zaɓi ne na Allah, daraja ce da kima da martaba.
Mm.
Ba kana musulmi kana jin kunya ma a ce kai musulmi ba ne ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya.
To kaga wannan wasiya shi ma salo ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gasken gaske.
Mm. Eh, gaskiya ne to.
Idan da ragowar lokaci za mu iya ƙara wasu guda biyu ko uku.
Lallai kan ba lokaci, amma dai mu ɗan faɗe su a gurguje, ba sai an yi tuwon taliki ba.
To a gurguje, daga cikin abin da yake muna koya a cikin waɗannan ayoyi yawa shine su waɗannan bayan Allah suna jera buƙatun 'ya'yansu gwargwadon mahimmancin abin.
Don lokacin namu ya ƙare. Darasi. Na'am, wannan ƙissoshin. Mm. To.
Mahimmanci, suna fifita addininsu a kan rayuwarsu ta duniya, suna fifita a sallah Akan wato abubuwa na ci da sha, kamar yadda muka gani a misalai da dama.
Mm. Eh.
Kuma suna sa ido ƙwarai da gasken gaske su tabbata ba a samu matsala a wannan ɓangare na addinin su ba, saboda in dai ba a samu matsala a ɓangaren addini ba, to insha Allah ta'ala duniya ma ta yi kyau.
Mm. Mm. Komai mai sauƙi ne. Gaskiya ne.
Ta kai har suna wato gadon rasuwa, babban abin da suke so samu tabbaci a kansa shine wato ya zamana addinin yaran nan yana nan har bayan sun rasu.
Shi ne addini. Ƙalau. Mm.
Kaga Annabi Yaqub aka yi tambayi yansa, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, ko kuna nan lokacin Annabi Yaqub mutuwa ta zo masa, idh qala li bani ma ta'buduna min ba'di.
Mm. Mm.
Kaga kenan tunda ya tambaye su kenan ya musu darasi sun gane, kuma duk tsawon rayuwarsu akan abin da suke kenan. Amma dai ya samu ƙarin tabbacin cewa ko bayan rayuwarsa ba za su canza wani abu ba, sai ce ma ta'buduna min ba'di.
Mm. Mm. Mm.
Ɗaya daga cikin hanyoyin koyarwa kenan, tambaya, me za ku bauta bayana?
Eh. Mm.
Sai suka ce qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika.
Mm.
Kaga suka ce za mu bauta abin bautarka kuma abin bautar iyayen.
Mm.
Kaga wannan ya isa.
Yeah.
Amma sai suka daɗa fitowa firi falo, Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, suka daɗa nassantawa, kuma suka ce ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun.
Gaskiya. Mm. Gaskiya ne. Dan ya samu nutsuwa sun fahimci saƙon. Mm. Mm.
Duba gani, aslim wala tamutunna illa wa antum muslimun wa nahnu lahu muslimun.
Wannan da musulmi. Mm. Gaskiya ne, duk dai abin guda ɗaya ne.
Subhanallah, duba ka gani, duk da darasi ya shiga, alhamdulillah za su mutu cikin kwanciyar hankali, sun san ci ana kan wani.
Mm. Mm. Tauhidi da aƙida.
To don haka nan in aka wasa da addinin yara, to kama an yi wasa da komai ne na rayuwarsu.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Gaskiya ne, ba wani abu mai tsada kamar addininsu.
Yawwa, to daga cikin kuma abubuwan da jimillar waɗannan ayoyin suke nuna mana, akwai manufar haihuwar ita kanta, manufar haihuwar da kuma tantance abin da ake fatan ɗa ya zama watakila tun kafin a haife shi ko bayan an haife shi.
To gaskiya ne malamu. Mm. Yauwa. To. Yaro. Mm. Na'am.
Kaga shi ma wannan duk dai gashi nan a kisoshin da muka karanta, saboda lokaci ba sai mun tsaya mun ta wannan ba, amma dai duk gashi nan.
Gaskiya ne. An yi bayani akai ba, gaskiya ne. Eh.
To na ga kana ta ƙurawan ido, to ina ga abu ɗaya ya kamata na faɗa a ƙarshe.
Eh, ina ta ƙura maka ido akai lalle kam lokaci ne. Amma lokaci ke ta ƙuro min ido.
Yau wato ina ga abu ɗaya ya kamata na ƙara ko biyu.
Mm. Na'am, to ka ƙara ɗayan dai, ina ganin saboda lokaci ya riga ya ƙare.
Yawa shine to
Na'am.
ƙaddara.
Eh.
Duk wannan abin da kuma mutum ya yi, to kuma kada ya manta cewa a Allah subhanahu wata'ala mai iko ne bisa komai, kuma mai ƙaddara ne a cikin dukkanin al'amuransa.
Mm. Mm. Mm.
Za ka iya yin duk abin da za ka yi kuma ya zamana baka samu abin da kake so ba saboda ibtila'i.
Gaskiya ne. Mm.
Kowa da irin abin da Allah ke ibtila'i jarrabarsa da shi.
Gaskiya ne.
Za a iya jarraba ka da 'ya'ya, ko a jarrabe ka da rashin lafiya, ko a jarrabe ka da talauci, ko a jarrabe ka da wani abu wanda zai dame ka.
Mm. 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 Na'am.
Kaga Annabi Ibrahim, Annabi Adam, ɗansa ɗaya ya kashe ɗaya, ba dan bai aikinsa ba, ibtila'i ne.
Eh. Mhm. Gaskiya ne. Ya yi iya ƙoƙarinsa.
Annabi Nuhu ɗansa bai wannan ba, bai imani ba, ka gani.
Mm. Mm. Mm.
Da kuma wasu misalai haka da za a iya samu a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Har Imamu Qurtubi yake cewa irin waɗannan kisoshi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na wasu iyaye daga cikin manya-manyan bayan Allah da suka samu matsala da 'ya'yansu, kamar irin waɗannan da muka faɗa, to don tasliya, ma'ana don rarrashi da ɗeba haso da wato kwantar da hankali ga waɗanda za su iya samun kansu cikin wannan matsala daga cikin al'umman nan tamu, sai su ji cewa ai ga annabi kaza ma ga matsalar da ya samu, ga annabi kaza ma, to sai su samu wato dan nutsuwa, samu nutsuwa da kwanciyar hankali cewa abin ibtila'i ne, amma dai kafahu ya ishe shi cewa shi ya yi aikinsa yadda ya kamata.
Na'am. Mm. Eh. Mm. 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 Natsuwa, eh. Gaskiya. Ya yi ƙoƙarinsa. Mm. Gaskiya.
Kuma dai a ƙarshen abubuwan nan da za mu faɗa ba su kenan ba dai, amma dai ina ganin wayannan insha Allah ta'ala za su amfanar da mu.
Da Mm.
Shine in ka duba gaba ɗaya a taƙaice sakamakon da waɗannan manyan bayan Allah suka samu a tarbiyyar 'ya'yansu, za ka ce sun samu nasara gagaruma a tarbiyyar 'ya'yansu.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Gaba ɗayansu ƙwarai da gaske.
To don haka nan tunda kana so ka samu gagarumar nasara a tarbiyyar 'ya'yanka da alaƙarka da 'ya'yanka da iyayenka, to ka bi waɗannan, wato ka bi hanyar waɗannan bayan Allah da suka bi, da kullum kake roƙon Allah ya shirye ka hanyar su a Suratul Fatiha.
Mm. Mm. Allah. Mm.
Kuma Allah subhanahu wataala shi da kansa ya ce ulaika alladhina hadallah fa bi hudahu muqtadi.
Mm. To malam, Allah saka alkhairi, ina ganin za mu wadata da wannan. To masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, da wannan nake ƙara muku godiya akan lokaci da kuka bayar don sauraron wannan shiri, a kuma tare mu a zagaye na gaba don jin ci gaba daga wannan gaba da muka tsaya, domin akwai shimfiɗa guda bakwai suna nan suna jiran mu, kuma kafin ta ma akwai ragowar ƙarashin wannan shimfiɗa ta uku da muke kai, wanda duk za a ji su a zagaye na gaba insha Allah ta'ala.
Amin amin.
A tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.